Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da ƙara kasancewa da ku a cikin wannan sabuwar tasha tamu mai albarka. A yau ba wani abu ba ne, mun zo muku da wato asalin wani app ne wanda ike a gaskiya idan ka kalli wannan app ɗin za ka amfana, za ka ƙaru sosai. To shi ne muka tsaya muka yi nazari muka ga cewar ya kamata a ce waɗanda ba su san wannan app ba su zo su san shi, domin ina da tabbacin cewar wasu sun san shi, wasu kuma ba su san shi ba. To app shi dai ya kasance kala kala ne, ba kowane app ba ne ba. Yau ina so na nuna muku wani wanda idan kana so ka rubuta text za ka ɗora masa alaman, za ka ringa ganin mafi akasari akwai wasu app da za ka ringa gani ko kuma wasu fina-finai wanda za ka ga an ɗora alamar hannu, hannu na yin rubutu da kansa. So wannan editing ɗin zan nuna maka yadda za ka yi shi a cikin wannan app ɗin. Da farko dai yana da kyau ka je ka yo downloading ɗin wannan app da kuke gani wanda nake buɗewa haka. Ga shi nan name app. To idan ka je za ka yi downloading ɗinsa a duk manhajar da kake yi downloading, ko ta Chrome ne ko kuma ta Play Store. To idan ka yo downloading ɗinsa, ka yi installing ɗinsa, mu already mun riga mun ɗauko namu. To kai idan ka zo kai tsaye za ka zo ka ɗauko shi, ka yi installing ɗinsa, ka ɗauko shi kamar haka. To da farko dai don Allah kar ku manta cewa idan wannan shine zuwan ku na farko cikin wannan channel namu mai albarka, to muna da buƙatar ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alaman ƙararrawa domin samun wasu sababbin shirye-shiryen namu da zarar kun ɗora. So wannan app shine wanda za ku yi amfani da shi kamar haka. Idan ka danna shi ka shiga ciki, to zai buɗe maka kamar haka. Idan ya buɗe maka, ga shi nan, wannan shine app ɗin namu. To sannan idan ka tsaya ka duba, sai ka danna wannan plus ɗin da kake gani na nan gurin. Ga shi nan, wannan plus ɗin shi za ka danna. Idan ka danna shi, to zai buɗe ma fuska. Ga shi nan, sai ka rubuta title. Sun ce "Name your movie." Sai ka rubuta sunan wannan ɗin da za ka rubuta, sunan aikin da za ka yi a kai. Misali yanzu kai tsaye sai mu rubuta sunan tashar mu, wato mai suna Nasara, I'm sorry, Nasara Tech TV. To sai mu saving ɗinsa a haka. Idan muka yi saving ɗinsa, so zai ƙara buɗe mana fuska kamar haka. Idan ya buɗe maka fuska kamar haka, za ka ga wasu zaɓuɓɓuka. Ga shi na farko su irin su sticker, text, PG, hand da music. To da farko dai yanzu abin da ake so ka fara ganewa a nan, wannan za ka ga idan ka duba daidai gurin nan, ga wani an nuna maka number one a daidai nan gurin. To nan gurin ana nufin shine text ɗinka na step one. Shine wannan text ɗinka na step one. To idan ka tashi kai tsaye sai ka je ka fara ɗauko alamar zanen hannun da kake so da buƙatar za ka ɗora domin ya maka wannan rubutun. Sai ka tsaya ka duba, ga su nan aƙalla sun kai kimanin guda 15 ko sama ma da haka da pencil, duk ga su nan. To idan ka tashi kai tsaye sai mu ɗauki yanzu misali, mu bari mu ɗauki wannan hannun. Wannan hannun shi zai yi mana rubutu akan abin da muke so. Idan muka zo sai mu zo sai mu duba, sai mu ga me ya kamata mu sa a gurin. Sannan sai mu zo mu danna wannan text ɗin. Idan muka danna wannan text ɗin, zai buɗe mana fuska kamar haka. Gashi nan sun ce "Type what you want to insert." Ka rubuta abin da za ka rubuta a cikin text ɗin naka. To idan ka tashi misali sai mu rubuta kamar, mu ƙara rubuta kamar tashan tamu, ƙaddara cewar akan tashar tamu za mu yi fim ɗin ko za mu faɗakar ko kuma dai wata magana za ka yi a ciki. To sai mu rubuta kamar Nasara Tech TV. To idan muka tashi sai mu install ɗinsa. Za ka iya rubuta fiye da haka ma. Nan kuma wajen adjust ɗinsa ne. Za ka iya rubuta shi ko kuma duk dai gashi nan za ka iya yin masa yadda ka ga dama. To misali idan ka rubuta shi kamar haka, to gashi nan sai mu zo, sai ka zo sai ka yi saving ɗinsa. Waɗannan gasu nan abubuwa ne da dama. Za ka iya canza kalar text ɗinka ma gaba ɗaya. Za ka iya canza shi yadda ka ga dama. To amma me, mu yanzu sai mu bar shi misali a wannan. Idan ka zo sai ka yi saving ɗinsa. Za ku ga alamar wani plus daga nan ɓangaren dama. To sai ka danna shi. Wannan ka gama da step one kenan. To amma me, kar ku manta cewar idan za ka sa masa background shi ma duk za ka iya sawa. Ta.
Ya za ka sa mai background? Sai ka danna nan gurin. Gashi nan, select background image. Za ka iya ɗaukar hotonka ka sa background, ko kuma ka samu kala mai kyau ka sa background. To sai ka sa wannan. Bari mu ɗora background na kala. Idan sai mu ɗora wannan kalar misali, to za ka ga ya fitar da background mai kyau. To sai ka dawo wannan step 2 ɗin, wannan star ɗin da kake gani ta nan gurin, sai ka danna ta. To gashi nan ya ƙara bamu fuska mai kyau. Ya bamu shi ma kamar yadda muka yi wancan, haka za ku zo daidai wannan hannun da kuke gani a ƙara taɓawa, sai mu ɗauko wannan hannun. Idan muka ɗauko, sai mu je sai mu yi text. Idan muka je yin text, sai mu rubuta shi ma nan dai abubuwan da muke so mu a sai mu rubuta abubuwan da muke so mu tsara a ciki. Misali, kamar yanzu muna so mu rubuta Lambu Kahutara, I'm sorry, Lambu Kahutara. So misali shi ma wannan gashi nan. Kar ku manta fa, za ka iya yin rubutu sama da haka. Wannan dai kawai ana nuna muku yadda za ku yi ne, domin kuma duk yadda ka yi ra'ayi za ka iya juya shi wannan app ɗin da kake gani. Gashi nan. So idan ka zo kai tsaye, sai ka ƙara yin saving ɗinsa. Idan ka yi saving ɗinsa, sai ka je ka sa mai shi ma background kalar wanda ka ga dama a ciki. Misali, sai mu sa masa shi kuma wannan yellow background. Idan muka sa masa yellow background, to sai mu zo nan gurin da kuke gani, guri ne wanda yake idan kana son sticker, wane ne, duk dai ga hoto nan, duk abubuwan da kake so ka ɗora a cikin fim ɗin naka, za ka ɗora shi kai tsaye. Idan ka ɗora shi ka gama har haɗa abin da za ka haɗa gaba ɗayansu, to kai tsaye a daidai nan gurin za ku ga inda aka ce gashi nan make movie. To daidai make movie ɗin nan za ku zo ku danna shi ne kamar haka. Idan kuka zo name your movie, sunan shi wannan movie ɗin daga shi wannan fim ɗin da za a sa. Misali, bari mu rubuta muku gwaji. To shi wannan shine gwaji, gashi wannan. Sai kai wannan accepting ɗin wannan, ka danna daidai wannan ɗigon nan haka. So sai ka zo ka yi danna make movie ɗin nan. Idan ka danna shi, to gashi nan yana yin saving. Gashi nan yana saving. Kar ku manta, wannan step step ɗin za ka iya yin su da yawa da yawa. To gashi nan a wannan ƙananan step ɗin da muka guda biyu ya bamu kimanin na minti 7 ne kwata-kwata. To gashi nan kai tsaye sun ce mu yi saving ɗinsa a cikin folder nan ta gwaji. Wannan folder ce ta gwaji da aka buɗe. To sun ce mu yi saving ɗinsa akan memory mu. To kai tsaye sai mu danna haka. Idan muka danna, gashi nan sun ce ready to play and share your movie. Kaga sun riga sun yi saving ɗinsa, za mu iya kallon sa a yanzu, sannan kuma za mu iya tura shi ga duk wanda muka ga dama a halin yanzu. To kai tsaye mu yanzu sai mu kalle shi a haka. Eh, sai mu kalle shi. To idan ya buɗe, to gashi nan. To gashi nan kun ga yadda ake yi. To alhamdulillahi, mun gode, mun gode, mun gode da kasancewa tare da mu. Dan Allah, amma kar ku manta, idan wannan shine zuwan ku na farko cikin wannan channel, kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, domin ita ce za ta ba ku damar samun wasu sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kuma a kar ku manta cewar sakamakon yanzu dai muna sauri ne, to amma shi kansa wannan ɗin za ka iya ɗora masa waƙa ko kuma wani sauti, voice na muryanka da sauransu. Kai tsaye idan za ka ɗora masa, gashi nan, idan recording za ka yi kai tsaye a nan gurin, to shikenan. Misali, sai mu ɗauki shi kansa wannan. Idan recording za ka yi, sai ka ɗauki wannan blue ɗin, gashi nan. Idan kuma ba recording za ka yi ba, already daman ka riga kana da waƙan ne ko kuma wani voice naka ne a can kan memory ka, sai ka shiga wannan music track ɗin nan. To amma mu yanzu bari mu shiga wannan cikin wannan voice ɗin, ko kuma bari mu shiga cikin wannan track ɗin, tunda sai mu samu kowanne waƙa ne domin mu ɗan yi muku test a kan shi, mu ɗan gwada muku a kan shi. Yanzu kai tsaye bari mu shiga, akwai, bari mu duba wata folder. Bari mu shiga wannan folder. Yanzu bari mu ɗauki wannan a waƙar domin mu gwada muku a kansa. Misali, kai tsaye sai mu ɗauki wannan waƙar mu select. Idan muka ɗauke ta, to sai mu yi saving ɗinta a kai. Idan muka yi saving ɗinta, to sai ka ƙara komawa ka yi saving ɗinta a kan can. Mun manta daga baya ne ba mu sa muku a wato asalin shi kansa voice ɗin ba da sauransu. So amma mu yanzu da Allah ku yi haƙuri, kar ku manta cewar dole ne sai kun ɗan yi mana uzuri. To gashi nan yanzu, to gashi nan zai sake buɗe mana a cikin can.
To, kai tsaye yanzu za mu buɗe shi.
Tunani na wataran zan bar iyaye ba waiwa a kai ni gidan.
To, alhamdulillahi, mun gode da kasancewa tare da mu. Muna muku fatan alkhairi. Don Allah kar ku manta da a danna mana subscribe, sannan a danna mana alamar ƙararrawa. Muna godiya.